نعم. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 4, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid, sannan muna cikin babi ko fasali fi bayani ifradillahi bi sifatil uluhiyya. Haka ne, muna cikin fasali da yake mana bayanin kaɗaituwar Ubangiji da siffofin uluhiyya. Wajibi ne a kaɗaita Allah da siffofinsa na uluhiyya. Shi ne yake ta jero mana su. Za mu dora inda za mu tashi baiti na 300 ko da 94. Sahha anin nabi anna albaraka min inda rabbina fa haqqiq maslaka. Haka ne ko? Nan ne ko? Sahha anin nabi anna albaraka min inda rabbina fa haqqiq maslaka, amma tabarruku bi afarin faqad ثبت للنبي خير من عبد به تبرك الصحاب البررا، أما لغيره عموما لم نراه، لم يتبرك أحد بالخلفاء ولا بغيرهم فجانب ما جفا، كل ذريعة إلى الشرك وجب صد لها فالشرك حقا يجتنب، إذ الوسائل لها قد يثبت ما للمقاصد فخذ ما أثبتوا. Malam yana jero mana siffofi da ake kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala da bauta da su, siffofi na uluhiyya wanda wajibi ne a kaɗaita Allah da bauta da su. Daga ciki akwai albaraka, neman albarka. Shine ce sahha, ya inganta, anin nabiyin, daga annabi, hadisi ingantacce ya tabbata daga annabi, annal barakata, cewa albarka, min inda rabbina, a wajen Ubangiji ake neman ta. Fa haƙiƙi maslaka, an gane, ka tabbatar da hanyar da zaka neme ta. In kana neman albarka, a wajen Allah ake neman ta, ba a neman ta a wajen kowa. Kana son albarka, neme ta, shine fa haƙiƙ, ka tabbatar da masalaka, hanyoyin da ake neman ta. Amma tabarruku bi afarin, amma neman tabarruki da wasu abubuwa, an gane ko, da wasu ayyuka na wani da ya mutu ya bari, wasu abubuwa ko na gidajensa, an gane, ko rigarsa ko takalminsa ko hularsa, shine bi afarin, shine kalma afaru, wasu abubuwa da mutum yake amfani da su sai ya mutu ya bar su, ko kuma yana da rai ma a ce za a yi amfani da waɗannan abubuwan, to faqad sabata lin nabi, wannan ya tabbata ga annabi. Khairi man abad, shine fiyayyen wanda ya bauta wa Allah duk duniya. To asaru nasa, a nemi albarka da abubuwan da annabi ya yi amfani da su a rayuwa, ko a lokacin da yake raye ko bayan ya rasu, wannan ya tabbata, ya halatta, ya inganta. A nemi tabarrukin abin da annabi ya bari. Ai kuna gane karatun? Wannan ya tabbata, ya inganta. Domin mai ga hujja, bihi tabarraka sahabul barara, sahabbai masu albarka sun nemi tabarruki da annabi, sun nemi tabarrukin waɗannan abubuwa da annabi ya yi amfani da su a rayuwarsa ko kuma ya mutu ya bari.
Amma li gairihi umuman lam nara, amma neman albarkar wani abu da waninsa ya bari ko kuma a raye yake amfani da shi, kamar rigarsa tasa, kamar takalmin nasa, kamar kakinsa, kamar yawunsa wani annabi, a ce za a nemi albarka da wannan, a nemi tabarrukin wannan abun, lam nara, ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa gani ba. An gane? Bai tabbata ba, bai inganta ba. Ai kuna gane karatun? Wani annabi a bai tabbata ba, bai inganta ba, bai halatta ba. Domin me? Ga wata hujjar: lam yatabarrak ahadun bil khulafa, babu wani mutum da ya taɓa neman tabarrakin halifofin annabi. To a duniya ko ba wanda suka fi daraja bayan annabawa irinsu, masu tsananin biyayya ga Allah irinsu babu bayan annabawa, babu. To ba a taɓa samun wani ba ya nemi tabarrake irin tabarrakin da sahabbai suka nema na annabi. To bayan annabi ya rasu, su waye halifofinsa? Sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali ko da shauran sahabbai ko? To babu wani wanda ya taɓa neman tabarrakin su irin neman tabarrakin can da aka yi wa annabi. Wala bi gairihim, ba a taɓa neman tabarruki da waninsu ba, ai ma'ana tabi'ina da suka biyo baya ko tabi'i tabi'ina da suka biyo baya, ba a taɓa ganin wani ya nema ba. To kaga fajanib ma jafa, kai ma ka nisanci jafa'i. Yi wa annabi jafa'i ne neman irin yadda ake neman tabarrukin annabi a abubuwan da ya halatta a nemi tabarrukin annabi irin wannan. Idan kai wa wani annabi, to kai wa annabi jafa'i. Shine ma'ana fajanib ma jafa, ka nisanci rashin ladabi, ka nisanci yi wa annabi wauta. Wauta ce wannan. Kwatankwacin irin abin da ya halatta yi wa annabi, ka ɗau wannan abin ka yi wani annabi. Jama'a, shine aljafa'u in baka sani ba. Rashin ladabi ne ga annabi, wauta ne ga annabi. Sannan ya ce kullu zari'atin, duk wata hanya, ila shirki, da za ta bayi zuwa shirka, wajaba saddun laha, wajibi ne a toshe ta. To wajibi ne kuma a toshe ta, domin neman tabarrukin wani ba annabi ba, an gane, ba wanda aka ce a nemi tabarrukinsa ba, ba abubuwan da aka ce a nemi tabarrukinsu ba, ba su tabbata a shari'a ba, to wasila ce ta shirka, za ta bari zuwa a shirka ne. An gane? A rinka bauta wa wani Allah, tunda ita wannan albarkar a wajen wa ake neman ta? A wajen Allah. To tunda a wajen Allah ne, haka ibada ce. Ina fata an gane. In ka neme ta a wajen Allah, ka yi ibada. In ka neme ta a wajen Allah, wani Allah, ta zama me? Ta zama shirka kenan. Amma abinda Allah shi ya ce a nemi tabarrukin wannan, in ka nema ibada ne. Sai bai ce a nemi tabarruki a wajen wani wannan ba wanda ya ce a nema, shi kuma in ka nema ya zama shirka. Ai ana ganewa. Sai yasa ya rufe ma karatun da cewa kullu zari'atin, kai duk wata hanya, ila shirki, da za ta bayu ta kai ka zuwa aikata shirka, wajaba saddun laha, wajibi ne a toshe ta. Domin fa shirku haqqan yujtanab. Kai jama'a, ita shirka dole dole ne, wajibi ne a nisance ta, dan za ta kai ka wutar jahannama ne ta dawo da kai har abada. Dan haka ita shirka wajibi ne, dole ne a nisance ta. Domin me? Izil wasa'il laha qad yathbutu ma lil qasar la ma lil maqasidi fa khudh ma athbatu, ay anna al wasaila laha ahkamul maqasidi. Wannan ka'ida ce addinin Allah. Duk wata wasila to tana da hukunce hukuncen ainihin hukuncin maqasid. Duk abin da aka ce haramun ne wannan abin, to abin da zai bayi zuwa aikata wannan abin shi ake cewa wasa'il, ita ce wasila, shi ma ya ɗau hukuncin wannan abin, shi ma haramun ne. Idan abin aka ce wannan abin halali ne, abin da zai bayi ya kai ka zuwa aikata wannan halalin shi ma ya zama halali. Ai an gane, shine ma'ana annal wasa'ila laha ahkamul maqasid. Duk abin da zai bayi zuwa shirka, to aikata wannan abin shirka ne. Ba sai ka ce ai ba mu da nasi ba, ai ba mu ganin sun aikata wannan abun ba, sai mu ce shi wannan abin zai bayi zuwa me? Aikata shirka ko? To tunda zai bayi zuwa aikata shirka, wannan abin haramun ne. Wannan abin zai bayi zuwa aikata abin da Allah ya halatta ya ce a yi, to sai mu ce wannan abin halali ne. Shine ma'ana annal wasa'ila laha ahkamul maqasidi. Sai isa bari mu tsara jin sharhin, bari mu bi sharhin. Jama'a, ya ce sahanin nabi, ya inganta daga annabi, annal barakata, kaga albarka, min inda rabbina, a wajen ubangijin ma ake neman ta. Ashara bihi ma akhrajahu an-nasa'i. Malam yana nufi ne Ya yi mana nuni ne ga abin da Imamun Nasa'i ya fitar, hadisi ne ingantacce, fi sunanihi, a cikin littafinsa Sunani Ibn Majah kenan, Sunanin Nasa'i kai, wanda muke yin sa duk ranar ainihin Lahadi ko muke yin sa a nan ainihin kwanar ne, eh, kwanar yan mata nan gadar yan mata. Malam ya ce an Abdullahi bin Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce kunna ma annabihi, mun kasance muna tare da annabi wata rana, falam yajidu man, sai aka nemi ruwa aka rasa, ruwan da za a yi alwala a sha babu. Fauce bi taurin, sai aka zo da wani ƙoƙo, amma nan an ce ƙoƙo tauru, to ana nufin ƙoƙon da aka yi shi da ainihin ƙarfe ko aka yi shi da dutse, dutse ake rarakewa sai su yi ɗan akushi ko a yi ƙoƙo, shi ake cewa taur da Larabci. Idan an ce ina'u da Larabci, ƙoƙo na me? Ƙoƙo irin wannan ƙoƙo da muka saba shine na me? Na ice ko da abin da aka sassaƙa ice aka yi, an gane, to wannan shi kuma ana ce mar ina'u. Amma ka ji an ce tauru, ƙoƙo ko ƙwarya amma ta ƙarfe ko ta me, ko ta dutse. To sai aka zo da annabi wannan ƙwaryar, kamar tasa. Fa adkhala yadahu, sai annabi ya shigar da hannunsa cikin wannan tasa ko cikin wannan ƙwarya. Malam in ji wa, in ji Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa laqad ra'aytul ma'a, na ga ruwa ya tafajjaru, yana kwarara, min baina asabihi, kaga shawa, yadda ka san shawa, kaga nan ɗin nan, nan ɗin nan, nan ɗin nan, malam, nan ɗin nan, nan ɗin nan, malam, sai ya barke da ruwa, maimakon mu ga an barke da jini ko a dan adam, kawai ya maga ruwa yana kwarara. Malam, ba ruwan da ya kai wannan ruwan albarka. Wasu malaman sun ce ya fi na Zamzam ma albarka. Min baina asabihi, daga tsakankanin yan yatsun annabi. Wa yaqulu, annabi yana cewa hayya ila ala tahur, ku tawo zuwa ruwa na alwala, ku tawo zuwa ruwa tsarkakakke. Jama'a, wannan ruwan ya fi kowane ruwa tsarki, haka malamai suka ce. Hayya, da bakin sa annabi ya faɗa, hayya, ku tawo ala tahur, kowa ya zo ya ɗibi ruwan da zai alwala. Aka danno ko aka ringa ɗiba ana alwala ana sha. Wala barakatu, ga mahallin karatun, albarka min Allah, daga Allah take. Dan kar ku ɗauka shi ma annabin shi yayi wannan abin, Allah ne yayi. Da Allah ana ganewa, Allah ne ya nufa, Allah ne ya sa ma wannan albarka din. Wala barakatu shine mahallin karatun. Albarka min Allah, daga wajen Allah take. Ashe a wajen Allah ake neman albarka. Jama'a, albarka kala biyu ce. Akwai barakatul zati wa barakatul amal. Albarka ta zati ita ce wacce albarkar annabi ruwa ya rinka fitowa daga hannayensa. To babu duk duniya wanda zai wannan, duk wanda ya tsafi ne. Ka kiyaye da kyau, don kada ka kawai yayi ma haka ruwa yana fitowa ka ce ai mutum ne mai albarka. An gane, ai wannan ai karama ce. Ina fata ana ganewa, ka gane, sai dai tsafi. Annabawa kaɗai Allah ya horewa suna da albarka ta jiki, ita ake cewa albarakatu zati. Jama'a ana ganewa, idan ka taɓa jikin annabi za ka yi albarka. Gumin jikin annabi in ka taɓa shi albarka za ka yi. Yawun annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tofa sai ka ɗauka ka shanye ma ya halatta, albarka za ka yi. Sai ka shafe fuskarka da shi, albarka za ka yi. Kakin sayyidina Rasulullahi idan ya kawo ko idan ya toba ma, in ka shafe jikinka har abada malam fuskarka ba za ta ƙara kyalli, za ta rinƙa yi da walwalin waliyo, ba za ta tauye ba. Annabi ne ya guntsi ruwa daga bakinsa ya fesa wa wani sahabi har ya mutu malam. An gane, gashi mai shekara 100 amma jikinsa na yara, fuskarsa ta yara. In ga ganshi inda ka san yaro ɗan ya sharaf, saboda babu inda ta yaushi. Ka kalli fuskarta ta fara yaushi saboda na kusa 60. Ana gane da kyau ko? Eh, nan kuma ka kalli ga sanan dattijan duk sun yi yaushi, sai ka kai yaushi. A ka kalli hoton da sanda kake yaro da sanda kake ka ƙara girma, amma shi wannan har ya mutu fuskarsa garau, albarka ce ta annabi da ya fesa min ruwan. Amma yanzu in ya fesa min ruwan, wallahi Allah fuskar ka ya mushewa za ta yi. Da Allah ana ganewa, cuta zai saka maka. Wannan shi ake cewa albarkar jiki, albarkar zati. To duk annabawa suna da ita, ba sai na Rasulullahi kaɗai ba ma, duk annabawa suna da ita. To annabi ne kaɗai yake da wannan albarkar, wanda in ka haka ɗin ka goga za ka samu. Da Allah ana ganewa, idan ka taɓa za ka samu. Yawunsa, gominsa, ballantana shi ba shi da dauɗa ma. An gane, tufafinsa baya dauɗa, guminsa matsa suke, in ji Ummu Sulaimin. Ta ce zuwa muke mu matsa in yana bacci, mu sa shi a cikin me? Mu sa shi a cikin ainihin wato Kwalaba ta ce wannan ƙanshin ya fi duk wani turare ƙanshi. Mu haɗa shi da turarrukan mu, idan aka zuba duk inda kai ga ka ce wannan ƙanshin annabi ne, ya fi duk wani abu mai ƙanshi ƙanshi. Allah ana ganewa, kai ko kana gumi ɗuyi kake, wari kake yi, dan duk abin da yake sabbaba mana wari gumi, amma banda gumin annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka duk annabawa suke. Albarka ta farko kenan. Sai yasa ya halatta, Allah ne ya musu, an gane, kuma ya halatta a nemi wannan albarkar da Allah, ana ganewa. Amma duk wani wanda ba kuma annabi ba ne, to idan mumini ne, to yana da albarkar aiki shi kuma. Kaga kenan in ba mumini ba ne ma ba shi da wannan albarkar. Me ake nufi da barakatul amal? Aikinsa da yake yi da imani da yi da Allah, sallah, zakka, azumi, aikin haji, iya tsoron Allahnsa, iya albarkarsa. Ita kuma wannan ce mata albarka aiki. Aikin da yake yi kawai shi yake sabbaba ma wannan albarka din. Amma kar ka taba yi ka ce zaka samu albarka. Kar ka ce dan yana da ibada ya fi kowa tsoron Allah. A irin zahiri da ya bayyana gare mu, muna ganin babban bawan Allah ne mai biyayya ga Allah. To ba ce mu nemi tabarrukinsa na yawunsa, na kakinsa, na guminsa, na me, na taba shi, na shafa shi, kamar yadda aka yi wa annabi. Kana yi ka yi wa annabi jabayi, ka mai da shi irin annabi. Dan Allah kuna ganewa me aka ce mu nema? Sai kai kwaikwayon wannan aikin nasa da yake yi. Mutum ne mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan ibada, mai yawan azumi, kwaikwayi wannan aikin da yake yi, sai a ce ka samu albarkar wani. Dan Allah kuna ganewa? Kwaikwayonsa da kai, a umarni da ya baka, sanar da kai da yayi, koya ma da yayi cewa annabi yana azumi, annabi ya ce ai kaza, annabi ya ce ai kaza, sai kai ƙoƙari ka kwaikwayi wannan aikin, sai a ce kai ma ka samu albarkar zama da wani. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ka a ba dan ka zauna da shi ba, ba za ka san wannan dabi'o'i ba, ba za ka kwaikwaya ba. Domin zama da mutane nagari yana sa ka zama nagari. Dan Allah ana ganewa? Zama da mutanen banza yana sa ka zama mutumin banza. An gane? Kai ka zama gangariyar dan iska. To wannan zaman da kai da wannan bawan Allah, sai ka zama mutumin kirki, sai ce wani yayi albarka, wani ya samu albarka. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine albarka guda biyu da ta ainihin. To shine muka kasa tantancewa, muka kasa wayewa, an gane, muka kasa rabewa. An kiyaye da kyau ko? Waccan irin albarkar da take tattare da annabawa, take tattare da annabi, da aka ce a nema, yanzu sai a zo a ɗora ta ga wani mutum, a ɗora ta ga wani shehi, ana tunanin sai an kwaikwayi irin wannan, sai an nemi irin wannan albarkar. Shine sai ka ga shehi ana wanke makaya, an zo an tara kwanuka, ana in an gama a zuba ma wannan ruwan. A garin da an yi haka kuskure ne, ba daidai ba ne. Da Allah ana ganewa? Sai a zo a rinka shafa kafarsa. Ana kiyaye da kyau ko? A zo a nema tausa wai don a samu albarka, a nema tausa, har gwalakensa ake shafawa. Wai yanzu billahi, wai neman albarkarsa ake yi. An gane da kyau ko? To a sani wannan kuskure ne. Shine batun da ake irin wannan zai bayi zuwa shirka, tunda ba ce a nema a wajensa ba. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Abin da zai faru shine ya ga yanzu wannan tabarrakin shi yake bayuwa, an gane, sun sake wuri da takalmin sa zai kawai ga an yi sufa ana sujjada ga takalmin. Ni na gani. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ba ma shi ba, an gane, sai ya zauna, sai a zo a fada ne masa sujjada. Kaga ya bayi zuwa ne, ya bayi zuwa shirka. Karrama shin, girmama shin da ake yi saboda yadda ba Allah bai ce a yi haka ba, don bai ce a nemi wannan tabarrukin nasa ba. An gane, na shafarsa, na ainihin wato ƙoƙarin in yayi kaki a taɓa, ko a ainihin shafe, ko in an nemi wanki a je a rinka shan ruwan wankinsa. To wannan shi yake bayuwa nan gaba sai ga wasu zo suna rungume shi, sai ga ya mutu an masa sujada. A'a, a raye, a raye sai ka ga an je an kwanta ne masa sujada. Kaga wannan ya zama ya bayi zuwa mai shine karatun da muke yi. An gane, kullu zari'atin ila shirki wajaba saddullah. To wannan wajibi ne a toshe wannan kafar, haramun ne a yi a girmama shi irin girmama wanda Allah ya ce a yi mar, shine a ga girmansa a zuciya. An gane da kyau ko? In ya ce annabi ya ce a yi biyayya, a ji wannan batu a matsayinsa na malami, wannan shine kare matabarrakinsa. Jama'a ana gane karatun da kyau ko? To shine batun da ake magana a nan. Don haka duk wani abu da aka ce annabi ya bari, in an nemi tabarrakin su, ya halatta idan abin ya tabbata na annabin ne. A yanzu misali, a fara na annabi, an gane, ma'ana abubuwan da annabi ya mutu ya bari, rigarsa, an gane, takalminsa, Me hularsa, wandansa, kai koma menene, na fata an gane, wanda annabi ya bari da gidansa da inda ya zauna da menene, na fata an gane, ya halatta a nemi tabarrukinsu na irin ka taɓa ka samu albarka, ka shafa ka samu albarka, ya halatta. Amma idan da su a yanzu ya tabbata da tunda yanzu yau shekara 1000 ko da 400 ko da 46 muke ko, shin akwai su suna nan ko ba sa nan? Shi ne abin da ya kamata al'umma su waye sai nazari. Abin da mutanen Saudiya suka faɗa, a ina aka annabi ya rayu? Jama'a ku ce a Maka da Madina ko? A ina ya kamata a samu kayan tarihin annabi? A Maka da Madina. Har yanzu ka je Madina akwai gidan tarihi. Har yanzu ka je Madina a ciki akwai labirare da za su shigar da kai su nunnuna ma. Amma irin waɗannan abubuwan da annabi ya mutu ya bari babu su har yanzu a cikin Maka da Madina babu. Kuma za su gaya ma ƙuru-ƙuru su ce babu. Su ya kamata a yarda da su. Ba haka kai wani da yake Iraki ba, ko wani da yake Sudan, ko wani da yake Taki ya ce ma ga ainihin irin kayayyakin annabi. Ina fata an gane, a ajiye sa gidan tarihi kuma a je a rinka bauta musu, ko a ce bari a je a nemi a shafa albarkarsu. Malam da kokonto jama'a, kusan wannan shine ka'ida. Da Allah jama'a ana ganewa, ya tabbata daga annabi da isnadi mai kyau, ba shi ne ka'ida ba, ko ba haka ba ne? Wannan abu ne da aka ringa alkintawa, an gane ko? Eh, warisan an warisan, gado an gado, ko gadon nan mai kyau, gadon nan da inganci, ko aka alkinta shi. To mu je mu kalla mu gani, in ma aka ba mu dama mu tattaba mu tattaba yayi. Da Allah ana ganewa, amma babu ka kiyaye wannan lamarin malam, zai iya bayuwa da kai zuwa fitina ne kawai. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shine abin da ya faru. Ana nuna wani gashi dogo, ina jin gashin daga nan wajen zai iya kawo inda bawan Allah nan yake, a ce ma na annabi ne. Malam ni ban yadda ba. Malam ya ce malam me dalili na annabi so dai taba aski? Kai na ka samu wannan gashin? Kuma da aka samu wannan gashin, na gaya maka kamar yadda za mu ji karanta ne yanzu, sabon annabi saboda neman albarkar da suke yi, rububin gashin suka yi suka rubube. Yaushe aka tattara shi? Bayan sun rubube. Kuna gane karatun? Kuna gane karatun ya bayan Allah? An gane wannan aka samu aka rarraba, aka rarraba, aka rarraba, kuma gashin annabi ba mu taɓa karantawa a tarihi ba ya kai gadon bayansa. An gane malam, akwai shama'ilu, akwai siffofin annabi da aka koya mana, duk mun karanta, mu mun karanta a nan ash-shama'ilul muhammadiyya, cewa gashin annabi yayin da bai gyara shi ba ko bai dan aske shi ba, to yana haura wannan kunnen nasa, yana haura lumma, shine sai a ce ma wafara. A to ina tunanin ka yake, ina karatun ka yake? In an ce wafara, suka ce shine wanda yake dan sauka ya dan haura kunnensa, shine yakan zo kamar daidai wuyansa nan ya haura, tunda ka san su Larabawa ne masu gashi haka ko, sai ya zo daidai nan kenan mala. An gane, yayin da yasa aka yi ma gyara, aka yi ma saisaye, kamar kai yanzu ka je a yi ma saisaye ko a yi ma ainihin sikim ko, in aka dan gyara shi aka daddatse, aka daddatse, sai ka ga ya tsaya daidai yana taɓa kunnensa. Haka makaranta. To ya taɓa yin gashi da ya taɓa gaban bayansa kenan malam? Babu. To ya muka samu gashi mai tsayi ko da daga nan zuwa nan ne, daga nan zuwa nan kawai, duk gashi daga nan zuwa nan ne, na tabbatar zai taɓa duwawu, ko ba zai kai ba?
Wai girma yake.
Wai girma kaji yake, to wai cewa yake wai girma yake yi kaji, saboda na annabi ne. Jama'a a rinka kulawa da Allah, ko ba kai karatu ba ka rinka nazari da hankalinka. Da Allah ana gane da kyau ko? A ina aka samu aka tattara shi? Su sabbai da suka rarraba shi so ɗaya na gama ya taɓa aski, da aka yi askin aka rarraba ruri ya kai, da aka rarraba daga baya suka tattara shi, shi kenan ya taru din ya rinka wannan girman da suka ce yana girma. Sai kai nazari, malam zai tattaru? To malam babu alƙawarin Allah ne ma abin da yasa bi ya kautar da su, ba a ce mana lallai ne ibada da su ba ne, cewa aka yi ni ibada da biyayya ga annabi da soyayyar annabi. Abin da annabi ya faɗa na alƙur'ani da hadisan annabi shi ne muhimmin abin da ya kamata mu kula da shi, mu ji, mu bari, ni biyayya shi ne abin da ya damu. Sai sa alƙur'ani ya wanzu, sai sa hadisan annabi suka wanzu. Amma duk waɗannan abubuwa da annabi ya mutu ya bari sun wanzu ba su wanzu ba, ba a ce mu ibada da su ba ne. Da Allah jama'a a rinka kiyayewa, wannan shine ka'ida. Fada kar ka damu da wannan abubuwa.
Damu da me annabi ya ce a Qur'ani, me hadisai suka ce, sai yasa ba ga sun yanzu ba har yanzu nan. An gane su ne ƙa'ida, biyayya ake biyayya, biyayya ake nema, amma ba ce waɗannan abubuwan bari lalibe laliban su ba, lallai sai mun kawo su, kuma lallai sai an yarda da mu na annabi ne. Babu inda aka ce haka, ba inda aka sharɗanta mana lallai sai na yarda na annabi ne. A ina ka samo shi? Allah ana ganewa? Mafi yawan waɗannan abubuwan duk babu su jama'a. An gane ko? Sabbai suna karewa, waɗannan abubuwan duk suka kare. An kiyaye da kyau ko? Da mun su suka tanade su, su suka kiyaye su. An kiyaye da kyau ko? Su suka zauna da shi. Da yana rasuwa, ina kayan sahabbai? Ina abubuwan da sahabbai suka bari? Su ma babu tsawon shekaru ko? An gane? Ina yayansu? Tafiya ta tafiya ta tafiya, duk babu ko? To duk babu. Sai ka samu nutsuwa a ranka. Ina fata an gane. Ka samu nutsuwa a ranka. An gane? To kada a kama daga wani abu. Sun ce a'a, wai a taki dalilin samun sa a taki da aka zo aka yi yaƙi, aka yaƙi mutanen Makka da Madina. An gane? Shine kafiran nan suka kwashe suka tafi da su wai ƙasar Taki. To kafiri ne zai alkanta ma abin da annabin ka ya bari? Kafiri ne zai alkinta? Yana ganin girman annabi daman kafiri da zai ce wannan barin adana shi har musulmai in sun zo nan gaba sun gani? Da Allah kai nazari mana. Ko musulmai ne a lokacin yaƙin basasa ne da aka yi, da suka zo misali suka fi ƙarfin Maka, shine wai haka suke cewa, shine suka kwashe abubuwan sai suka tafi da su can, sai suka alkinta su, shine har yanzu ake ganin su. Daga baya bayan sun musulunta kenan ko? To kaga da shakku ko? A ina ya kamata a gansu? Ina tabbatar muku a Maka da Madina. Kuma tarihin annabi yana nan a Maka da Madina har yanzu mala, kuma gangariya mala. Idan da akwai din za su nuna ma, idan da ya tabbata din za su gaya ma. Da Allah ana ganewa, hatta zoben annabi shine wanda ƙarshen ƙarshen labarin abubuwan da annabi ya mutu ya bari, ƙarshe shi ma ɓata yi. Sabbai ne suka rinka sa shi a hannunsu, sai na Abubakar ya sa dan da shi ake stamping a matsayinsa na shugaba, sai na Umar ya sa a matsayinsa na shugaba ana stamping, sai na Usmani ya sa a hannun sai na Usmani ya suna ya faɗa rijiya, ba aka shiga rijiyar aka yi neman duniya ba gan shi ba. Wannan ya tabbata, malamai sun ba mu labarinsa, amma ba gan shi ba har yau. Shine ƙarshe ƙarshen abin da muka samu labarin annabi ya bari. Da Allah wanda suka alkinta suka kiyaye shi. Da Allah ana kiyaye da kyau ko? Ba wajibi ba ne, ba wajibta mana ba ne. Rigar sai da Rasulullah, sai da Aisha ta taɓa fitowa da ita, sannan annabi bai daidai da rasuwa ba, amma ina labarin ta har yanzu ba mu ji ba inda ya inganta. Amma ta taɓa fito da rigar annabi, ta ce yaya rigar annabi ba ta daɗe ba, annabi bai daɗe da mutuwa ba, kun ga rigarsa. An gane wata uwa ba, amma a ce yau an fara barin sunnonin annabi. Tana faɗa ne a wannan lokacin, tana jaddadawa ne, tana damuwa ne da cewa yau riga annabi ba ta daɗe ba. Kaga a wajen wa za a samu kayan annabi? A wajen iyalansa, matansa ko? Na fata an gane. Amma an same shi a Taki, an same shi a Iraki, an same shi a Sudan. Da Allah ka bar wannan tunani, kaji ka waye da Allah. An gane? Ba wajabta ma ba. To kuma wata fitilar da ta taso, an yi dabatin, an ɗauko takalmin annabi, an ce ga takalmin annabi. Ina fata an gane da kyau ko? Hotonsa ne irin wannan ne dai na takin da aka samu, to an ɗauko hotonsa, yanzu hotonsa ake shafawa. Da Allah ina tunani a nan? Ina tunani ka nemi albarkar hoto? Dan Allah ai nazari. Ina tunani a ɗauko hoton abu ya ka zo ka liƙa, in za ka fita ka rinka shafawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hoton da shin takalmin hakan yake na annabin ne ko ba na annabin ba ne? Da kokonto muka ce ko? To kuma an ɗauko shi kuma ka zo ka ɗau hoton, wai kana bikin karrama hoton takalmin annabi, amma ba wanda ya fi ka saɓan annabi, ba wanda ya fi ka keta alfarmar annabi. Ya ce kada a yi kayi, ya ce a yi kaƙi, amma an yi dabatin ɗinka hoton da ba inganci daga takalmin, amma ka ɗau hoton ka zo kana bikin wai ai a yau biki ne na girmama, na neman albarkar takalmin annabi. Ina ce ban yarda da kai ba, ka kafirta ni, shikenan ka kashe ni. An ƙara samun wata fitina. Jama'a mu nemi mutuwa kwana kwanan nan. Allah da gaske nake gaya muku, Allah ka kashe mu, kada mu tafi da ainihin fitina, kada fitina ta kama mu. Duk abin da zai raba mu da kai, ya Allah kai gaggawa kashe mu kafin abin ya zo, kai gaggawa ɗaukar ranmu kafin abin ya zo. Malam, fitintunu ne suke kirowa kala kala. An gane? Fitintunun ma wanda ba su da kai, an gane, ba su da ainihin kai, ba su da ma ainihin tunanin yadda ya kamata a kirkiro su, duk babu. A saboda rashin zuwa makaranta, Saboda rashin karatu, saboda ba a yadda a zauna a karanta abin da Allah, annabi ya koyar ba, alƙur'ani, hadisan annabi, duk haka ba zai faru ba. To shine abin da jama'a ake so a ji hankalin al'umma. Ku zo ku yi karatu, ku karanta alƙur'ani yadda aka ce, ku san manoninsa yadda annabi ya koyar, ku karanta hadisan annabi gangariya, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga annabi. Shine abin da ake kira, shine abin da ake buƙata. Allah ya datar da mu. Malam ya ce fa haƙiƙi masalaka, bari mu karasa. Malam ya ce ka tabbatar da hanyar neman albarka, ka bita, shine dariqa wusulul barakati min Allah. Hanyar neman albarka wajen Allah take. To kai ma in kana neman albarka, tabbatar da ita. Shine me? Yi biyayya ga Allah. Allah ne mai ba da albarka, sai kai albarka din. Ita ce wacce na gaya muku, albarka aiki kenan. Shine annabi ya ce inna mina shajara lama barakatuha ka barakatul mu'mini. Kaji ba? Akwai wata bishiya mai albarka ce kamar albarkar mai, tana da albarka irin albarkar mumini. Abinda shari'a ta ce ina da albarka, yana da albarka din. Annabi ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Abinda ba ce ba shi da albarka ba, kar ka yadda kai ka ce yana da albarka mai yadda da kai. Tunda mai min Allah, daga Allah ake samun wannan albarkar. Allah ne zai ce abu kaza yana da albarka kenan. Da Allah yana ganewa. Annabi ya ce daga itatuwa akwai wata itaciya mai albarka, tana da albarka kamar albarkar mumini. Kaga shi mumini yana da albarka, duk wani mumini yana da albarka. Kaji an ce kafiri, to ita ake ce mata albarkar aiki. Mumini imanin da ya da Allah, biyayyar da yake da Allah, don haka yana da albarka. Amma lalle a cikin mumini wani ya fi wani albarka, don wani ya fi wani biyayya ga Allah. Da Allah ana ganewa. To shine kawai, sai dai wannan tafawutin. Ita ce itace dabino. Yanzu dabino yake ce dan itace mai albarka, ya halatta, ba kai kuskure ba. Amma ba wata itace da zaka ce mun kuma tana da albarka in yadda da kai. Saboda me? Annabi ya ce tana da albarka. Ai ana gane karatun ko? Amma itaciyar dabino ya ce itaciya ce mai albarka. Saboda me? Inna min ash-shajari lama barakatuha ka barakatil mu'mini. Itaciyar dabino ake nufi. Yana nan hadisin a cikin Buhari da Muslimu. Da Allah ana ganewa. An hakan zaka nemi albarka, ba hanyoyinta, tabbatar da hanyoyinta. Amma tabarruk bi asarin, amma kaga neman tabarruki da wasu abubuwa da wani abin halitta ya bari, shine abubuwan da suka mutu suka bari, shi ake cewa asaru. Duk wanda ya mutu zai bar abubuwan nasa da yake sawa ko ya rayu da su ko. To faqad sabata lin nabi, ya tabbata ne mutabarriki da duk abin da annabi ya mutu ya bari, domin shine khairu man abada, shine fiyayyen wanda ya bautawa Allah. Bihi tabarraka sahabul barara, sahabbai sun nemi albarka, sun nemi albarkar annabi. Ya halatta, ko bai ce da su bai in kare su ba, da ba kyau da sai ya ce kasu ƙara. Fa fi sahihul Buhari, ya zo a cikin sahihul Buhari yake cewa wa mata nakhama nabiyyi nakhamatan, annabi bai taba yin kaki ba, kaki illa wa fi kaffi rajulin minhum. To in zai tofar haka suke yi, in Allah yadda ba za ta faɗi ƙasa ba, sai dai ta faɗi a tafin hannun wani mutum. Fadaraka biha wajahu wa jildahu, yana kuma tana faɗawa a tafin hannunsa zai haka shafe fuskarsa, shafe jikinsa. Sai annabi ya ce babu kyau. Ka taɓa jin annabi ya faɗa? Ya halatta kenan. Amma duk wani wanda zai kaki malam, in ya taho ma cuta za ka ɗauka. Wallahi ka tashi da ainihin tarin TB in baka yi wasa ba. Ka tashi da mummunar cuta malam in baka yi wasa ba, domin ana ɗaukar cuta a kaki. An gane ko? To ba a nema. Ka taɓa ji kuma an yi wa wani? Wa fihi, har yau da cikin Buhari, wa idza tawadda annabiyyu, idan annabi ya alwala ya gama alwala, ruwan alwalar da inda ya zuba din alwalar ruwan, kadu ya qatatuluna ala wudu'i, ragowar ruwan alwalan nan suna kusa su kashe kansu don rububin ɗiban wannan ruwan. Annabi bai taɓa hana su ba, ya halatta. A nan aka gano annabawa suna da barakatun zati. Kun ga gane karatun? To kaji bayan ya mutu sun yi wani sabbai, wa ya kamata su yi wa? Wanda ya tsaya a matsayinsa na khalifansa, sai na Abubakar. Da shi ma in yi kaki sai a ringa banga banga ko dan yi alwala sai a ringa kokawa ko wajen ɗiban ruwan. Kaji sun yi? Shine batun da ake ma. Shine ce amma li gairihi, amma irin wannan rububin ko neman tabarrukin wani annabi da ya mutu ya bar waɗansu abubuwa nasa, umuman gaba ɗaya, lam nara, in an ce gaba ɗaya, hatta sahabbai ba mu samu ba. Ballantana kwaman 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 malam, dan kwaman ne shi mana. Mutumin da yake koya ma shirka, akwai kwan da ya fi shi ma kwaman, wanda zai zo ya koya ma shirka ya raba ka da Allah malam, ka ce za ka nemi tabarrukinsa.
Ina kallon ka faɗi kai masa sujjada, ba zai tattaka ka bai fasa ma baki, fasa ma baki. Najashi lokacin da ya musulunta ya zama mumini malam, amma duk abu ko Amr bin al-Asi shi yake ba mu labarin nan. Amr bin al-Asi yake ta sababin musulunta ta kenan. Maka ta masa zafi, ana ta musulunta, shi kuma ya ga ba zai musulunta ba, ya tsani musulunci. Yace na rasa inda zan, sai na ce bari tafi Najashi, bari tafi Habasha. In na je Habasha, in Allah ya bani dama, ko shi na ziga irin musulman da suka yi hijira a can, ya fata fata da su, ya kore su. Na nan samu sararawa a can, na samu dama. Ana malam sai ya tafi, ya tafi can, ya lalubi fatu ya tafi da su, saboda sarkin Habasha yana son fatu. An gane, suna son su ko mutanen Makka a lokacin, tunda suna da me, suna da raƙuma. Ita kuma fatu kaga ana yin abubuwa da su na ci gaban rayuwa. Ya tafi da su a matsayin hadaya zai kai mar, ya danna ya tafi. Yana zuwa kuwa malam ai masa sauka mai kyau, ya adana shi, ya ajiye shi waje guda. Shikenan ranar shiga wajen Najashi, ya gaida shi, ya kai mar fatin nan. Bayan ya kai mar fatin nan, sai ya ga ya samu shiga wajensa, sai ce ranka daɗe, ni ko a shawara ta, wani da annabi ya yi ko na manta sunan sahabin, kamata yi ka kore shi daga garin nan. Wallahi Najashi da ya mun wani duka a hanci, ya da hancin sai ya fashe. Da Allah ka ji fa, yi mun duka a take a nan hancinsa ya fashe, jini ya bata man riga. Ya ce muminin bawan Allah za ka ce in kora ɗan saƙo na annabi? Shi na nan sai ya ce mata, wannan addini na bawan Allah nan na gaske ne? Ya ce na gaske ne. Sai ya ce to kai haƙuri, ni ma ya shiga raina. A take nan ya kama shi, ya karrama shi, ya girmama shi, ya sa aka wanke mar wannan jinin, aka kawo kaya masu kyau aka ba shi. Allah da Allah jama'a ku ji girmama, girmama mai kenan, girmama mumini, kada a cutar da shi, kada a me, kada a taɓa shi. To duk wani girmamawa na mumini suna yi, amma ka taɓa jin an ce sun yi wa sayyidina Abubakar sajjada, ko yayi alwala sun yi rububi akan ruwan alwalarsa? Eh, shine ya ce lam yasbut tabarruku ba'd an-nas bi ba'd, babu inda ya tabbata wani shashi na mutane ya ringa neman tabarrukin wani, irin neman wancan tabarrukin irin wanda aka yi wa annabi, babu. Umuman lam nara, ba mu taba gani ba, domin lam yatabarrak ahadun bil khulafa'i rashidina, babu wani mutum da ya taba neman albarka ta halifofin annabi shiryayyu, wala bi ghairihim, wala da wani su min sahaba, daga cikin sahabbai, faman ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. Dan haka fajanib ma jafa, malan ka nisanci bidiyoyi, ibta'id, ka nisanci anil bidai bidiyoyi, wal mukhalafati, ka nisanci duk abin da ya saba wa Allah, ya saba wa koyarwar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ai ma'ana fa alayka ayyuhal aqilu, ya kai mai hankali, wajibi ne akan ka, an gane, alharisu ala dinihi, mai tsananin son addininsa, an tabta'ida, ka nisantu, an tawassulin, daga tawassuli, kama kafa, wa tabarruki, daga neman tabarruki, mimma lam yasbut fi shar'i, wanda bai tabbata shari'a ba. Ai a wancan kafin sallah kenan, kafin azumi, ai mun yi bayani akan tawassulin da ya halatta da tawassulin da bai halatta ba. To shine da tawassuli da tabarruki duk kusan nau'in su ɗaya. An gane, akwai wanda shari'a ta shar'anta, akwai wanda shari'a ta haramta. Kamar tawassulin da aka halatta, tawassulin da aka haramta. Mun ji tawassulin da aka haramta shine kamun kafa da wani ka ce Allah yi min kaza dan wani, a bai, a'a, Allah ba ni kaza dan aiki na, dan imani na, ibadu kenan. Allah ba ni kaza dan sunayenka tsarkaka madaukaka, dan rahamarka, dan a wani bawan Allah ka ce wane yi min addu'a. Wannan shine tawassulin da aka halatta. Amma bayan wannan tawassulin duk da ka gane bai halatta ba. To shine shi ma neman tabarrukin irin wannan ne. Akwai wanda aka halatta, an ce mana mu nemi tabarrukin sa, kamar tabarrukin neman tabarrukin annabawa, annabi, an gane. To banda shi kuma babu wani abu sai abin da aka ce ya halatta mu nemi tabarrukin sa, kamar yanzu Hajar al-Aswad, an ce mu nemi tabarrukin sa, ko ba haka ba ne? An ce mu je mu tsotsa ko an ce mu shafa ko. To duk wani dutse kuma in dai ba a ce ka shafar ba, kar ka shafar.
Zai bari zuwa shirka, dan za ci gaba da bauta mun ne nan gaba. Dan Allah ana gane da kyau ko? Da Allah ba ce mu je filin Arfa mu rafe ba, mu wuna wajen, eh, ibada ne wajen. Wannan waje ne mai albarka, dutse ne mai albarka. Da Allah ba ce mu je mu na mu kwana ba, an gane, mu je mu rafe, waje ne mai albarka. Yanzu ba ka kirkiro wani waje ba ka ce bari in je in kwana dan ibada, waje ne dan ibada, ba ce ba. Inda da aka ce mu nemi tabarrukin abin mu nema, inda ba ce ba kar mu nema. Da Allah ana gane, yanzu ba ce mu je masallacin Annabi mai salloli ba, mu nemi tabarrukin masallacin? Dan idan kai sallah raka'a biyu daidai take da sallah ainihin 100, 5,000 ko? 5,000 ne can kuma 100,000 ko? An gane, 50,000 kai nan, can kuma 100,000. Masallacin Allah 100,000, sai mu je mu yi. To kuma akwai wani masallaci da zaka ce bari in tattaki in tafi dan in je in sallah a ciki in samu tabarruki irin tabarrukin da nake samu idan na je masallacin Annabi, na je masallacin Allah, sai a ce ma haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Faqad zamma Allahu zalika, Allah ya aibata haka fi qaulihi, a cikin faɗin sa da ya ce am lahum shuraka'u, shin suna da shuraka'u ne? Shara'u lahum min ad-din ma lam yazan bihi Allah. Kaga akwai kenan. Duk abin da Allah ya ce shine shari'a, to idan wani ya ɗauko wani abin ya ce shi ma shari'a ne, to ya yi shirka. Ya zama kai ma ka riƙe wani abin bauta daban ba Allah ba. Allah ne kadai yake shar'anta addini a bisa harshen annabawansa, bisa harshen annabinsa, annabinmu ya ce mana abu kaza addini ne, to ya zama ibada. Abu kaza ibada ne, ibada ne. Abu kaza ba ibada ba ne, kar ka yi, ba ibada ba ne. To idan wani ya ƙirƙiro wannan, to an samu shirka. Kullu zari'atin, duk wata hanya, ila shirki da za ta bayi zuwa shirka, wajaba saddun laha, wajibi ne a toshe ta. Ai anna kullu zari'atin ila shirki, duk wata hanya da za ta bayi zuwa shirka fi ibadatin lahi ta'ala, wajen bautar Allah madaukakin sarki, yajibu sadduha, wajibi ne a toshe ta. Yanzu kuma kullum buɗe ta ake yi, ba toshewa ba. Mu da muke magana akan a toshe ta, tofa ababan tsana ne. Mu ne ababan tsana, mu ne wanda aka tsana. Yanzu duk wanda zai ce ma abu kaza shirka ne, abu kaza ba shirka ba ne, amma zai bayi zuwa shirka, kar ka yi. An gane? To sai an tsane ka yanzu. An gane? Kullum buɗe hanyoyin shirka ake. Allah kullum kullum, wallahi abin da yake tayar min da hankali kenan. Wa qada wa dariqil muwassal ilaiha, yanke hanyar da zai bayi zuwa shirkar wajibi ne. Duk abin da annabi yake kenan, da abin da sahabbai suka yi kenan, da abin da tabi'i ne suka yi kenan, da abin da tabi'i tabi'i ne suka yi kenan. Malam, fa shirku haqqan yujtanab, kai kaga shirka wajibi ne a nisance ta, bi jami'i anwa'ihi, gaba ɗayan nau'o'in kowane nau'i na shirka, yajibu ijtinabuhu, wajibi ne a nisance shi, wal ibtiadu anhu, da nisantarsa, idh al wasa'il laha qad yasbutu ma ya lil maqasidi, ay anna al wasa'ila laha ahkamul maqasidi, fakama annahu yajibu tajannubu shirki, kamar yadda nema na karatun, kamar yadda wajibi ne a nisanci shirka, fakazalika yajibu, haka ya wajaba, tajannubu kulli ma yusilu ilaiha, ko ma yusilu ilaihi, nisanta duk abin da zai bayu zuwa shirka. An gane? To yanzu abubuwan nan shine sa gana ta kira akan mambari, mutum zai hau ya rinka kiran al'umma zuwa abin da zai bayu zuwa shirka ko zuwa shirkan ma gangariya. To shine ma'ana wannan ka'ida da malamai suka fito da ita, ka'ida ce usuliya, ka'ida ce a Qur'ani aka samo ta da hadisan Annabi, annal wasaila laha ahkamul maqasid. Duk abin da aka ce ma abin nan haramun ne, to duk abin da zai bayi zuwa ga wannan abin, ina fata an gane, to haramun ne. Shine ma'ana alwasaila laha ahkamul maqasid. To yanzu shine abin da ba damu ba, hanyoyin duk da za su bayi zuwa shirka duk an buɗe su. Shine mutum ya zauna ya rinka shafa kafar wani mutum, wani shehi, yana dandanna ta, yana shashafa ta, yana shashafa ta. Da ya gama shafa, da ƙarshe me zai yi? Sai yake bayan ya faɗi kuma ya masa sujjada. Ina fata an gane. In ya taho a ringa shafa shi, a ringa kama hannunsa ana shafawa. Da Allah ana ganewa? Eh, in ya zauna a fada ya masa sujjada, to kaga zai bayu in ya mutu shine ya ga an je kabarurrukan sa ne masa sujjada. Kaga wannan abubuwan na farko, taba hannunsa yake cewa, to taba hannunsa babu kyau? Sai mu ce eh, babu kyau. Me ya dalili? Ya ce zai bayu zuwa shirka. Amma asalin taba hannun shirka ne? Ba shirka ba ne. Dan Allah ana ganewa? Amma dan me aka taba hannun? Sai ka ce ya taba ne dan ya nemi tabarrukin sa, ko sai ka ce to ai bai da albarkar, bai da wannan albarkar da za a shafa, dan ba ce ba, ba ce ka nema ba. Sai ka ce ya halatta a nemi tabarrukin sa ai, to zai bayi zuwa shirka, haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Mu kwana nan, Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce fa khudh ma asbatu, ka riƙe abin da suka tabbatar, shine ma qarrarahu ahlul ilmi, abin da ma abota ilimi Suka tabbatar da shi, ka riƙe shi kai. Wala sai ma fi hadal babi, ballantana wannan babi na aqida, ba abun da ba aqida muhimmanci. Domin fa inna ilmal aqida, domin ilimin nan na aqida, ma wudi'a, ba a kafa shi ba, illa lil hifaz ala tauhid, sai dan a kare tauhidi ne, wa ibdal shirki, sai dan a lalata shirka ne, wa sadd durqihi, a kuma toshe hanyoyin shirka. Wannan ilimi na aqida da sai ga malamai ba su rubutu a kansa ba. Ka san dalilin yin sa yanzu ma da muke ta yi, malam, dan a toshe babun shirka ne. An gane? To kuma babu ilimin da ya fi shi. Yasa za ga yanzu ana wasarere da shi, ba a so a yi. Ɗaliban ma ba sa so su je su ji, saboda sharrin shaidan da yana son shirka ta yadu. Allah ya datar da mu. Akwai shauran bututtuka guda uku da suka rage. Na ga yanayi ya ba mu ya bayu akan mu dan dakata a nan wajen. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora din. Allah ya ba mu da lafiya. Wa alaikumus salam.
Barakatul amal. Kamar sunan mutum, wani aka je wani wajen haka, sai a ga sunan mutum a ce kai ɗan wane ne ko kuma wane ne ya turo ka a yi ma wani abu. Wannan ya shiga cikin albarka.
Eh, to ya shiga tanga da ya karrama shi ne, girmama shi ne, kuma irin wata ta halatta ya girmama shi. Ina fatan ka gane, tunda ka ga bata kai zuwa wannan ba, cewa kawai dan malamin ka ne, dan wani bawan Allah mumini ne, kawai ka gan shi, kana ganin sa sai ka tuna da wancan bawan Allah mai biyayya ga Allah, ko ba ka ba ne? Ya ce bismillah malam zo, ka karrama shi, ka girmama shi, me kake da buƙata? Sai kai mar, kai komai. Kaga ai me isa kai mar? Malamin ka ne. Me isa kai mar? Bawan Allah ne mumini mai biyayya ga Allah. Kaga wannan ya halatta. Dan Allah ana ganewa? Eh, dan me kake jin nauyin sa, kake ganin kimarsa? Ba yanzu na baka misali ba ma, saboda ainihin wato Najashi ya kutubi ya fasawa wancan bawan Allah hanci saboda ya ce a wulaƙanta wancan, saboda ya ce a kama wancan. Kaga kenan ashe kar ka yadda ka cutar da bawan Allah mumini. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, yanzu girmama bawan Allah, mutunta shi, ganin kimarsa ko ya halatta wannan. Amma shafa hannunsa fa shine abin da ake zai bayi zuwa shirka ne. Ina fata an gane. Ruwan alwalarsa ya gama, a je ya rububi, kaga zai bayi zuwa shirka dan ba ce ayi ba. Amma inda annabin Allah ne ya halatta ayi. An gane ko? Amma jin nauyinsa, ganin girmansa, kimanta shi, mutunta shi, duk wannan ya halatta. Duk baya shi daga cikin wanda ai yana daga cikin wanda aka nemi ma dole mu yi. Dan Allah ana ganewa? Wannan ya halatta mana. Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Jama'a, duka karatuttuka mun.